بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد على آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan Mayu, shekara ta 2021 ko miladiya. Muna darasi na 22 kenan a cikin wannan tafsiri namu na Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Mu'minun. Darasi na 21, darasi na 21 taib, wanda yau insha Allah ta'ala za mu dora a cikin kissar dai Annabi Nuhu a ƙarshen ta kenan. Mai Allah ya ce a rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا، فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين، فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم، ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Bayan mutanen Annabi Nuhu sun gaya masa maganganu na ɓatanci, sun tuhumce shi da hauka, kuma suka ce fatarabbasu bihi hatta hin, a saurara a jira mutuwarsa ko a saurara a jira warkewansa daga ciwon da yake kamuwa da shi saboda sharri irin na kafirai. Ya daga hannu ya addu'a ya ce qala rabbi ansurni bima kadzabun, ya Ubangiji ka taimaka min saboda ƙaryata ni da suka yi, ka taimake ni ka agaza mu. Ma'ana Allah ka ɗau matakin da ka ga ya kamata ya dace akan waɗannan bayi naka. Fa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa gare shi. Yana gama addu'ar kenan a Aqaba du'aihi wa tadarru'i, lokacin da ya kankan da kai ya roki Allah, sai muka yi wahayi gare shi wa anisa il fulka bi ayunina wa wahayina, ka je ka sassaƙi jirgin ruwa, shine alfulk, irin manya-manyan jiragen ruwa da ake tafiya da su, ka je ka yi wato akan kulawar mu da akan idanuwanmu, muna kallon ka kuma muna kare ka da kuma wahayinmu. Auhayna ilaihi an ibtadi ya Nuh fi sun'i safinati, muka yi masa wahayi muka ce ya kai Nuhu, maza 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 a je a kera jirgi, insha Allah za mu baka kulawar mu kuma za mu kare ka, kuma za mu turo maka da wahayinmu don ya shiryar da kai zuwa ga abin da kake buƙata na ainihin wato gyara jirgin. Ma'ana yanzu Allah kawai ya ce ya je ya jirgin, ko da bai da ilimin jirgin ya je fara, Allah zai masa wahayi sai ya gaya masa ga yanda zai yi. Duk abin da yake da buƙata za a yi mai wahayi a sanar da shi. Annabawa yan gatan Allah, ai sanursilu ilayka wahyana liyurshidaka ila ma anta fi hajatin ilayhi min itqani sun'i safina. Za mu turo maka, za mu yi maka wahayi zuwa Duk abin da kake da buƙata wanda zai taimaka maka wajen yin wannan jirgi, ka kyautata shi, da kuma sauran abubuwa gaba ɗaya. Allah ya ce ka je ka ƙera. Kenan Annabi Nuhu ya iya ƙeran jirgin ruwa, ya iya san'anta shi, kuma Allah ya alkawari zai kula da shi, zai kuma ba shi kariya, kuma zai masa wahayi. Fa'iza ja amruna, idan al'amarinmu ya zo, wato ka gama wannan jirgi sai kuma al'amarinmu ya zo. Al'amarinmu ana nufin azaba. Dama an ce wannan jirgi ne ba don komai ba sai don me? Sai don a wato ya ɗauki mutanensa ya kuɓuta da su, saboda za a yi ruwan dufana. To fa idza jaa amruna, ay idza jaa al'azabu alladhi a'addahu Allah ta'ala li ha'ula'i adh-dhalimin min qaumi Nuh, idan azabar da Allah tabaraka ta'ala ya tanadar da shi ga waɗannan mutane na Annabi Nuhu, in azabar ta zo, to wannan azaba fa ta zo ba wanda zai kuɓuta. Shine can a wata aya ya ce la asima al-yawma min amrillah, yau ba wanda ya isa ya kuɓuta daga wannan azaba din illa man rahim, sai wanda Allah ya kuɓutar. To a nan ana nufin idan lokacin azabar ya zo ya kusa, saura kiris kaga alamomi. Daga cikin alamomin wa farat tannuru, wannan bayanin ne wa tafsirun limaji'i hadha al-amr. Kalmar wa farat tannuru bayani ne da zai nuna maka wannan azaba ta zo kuma lokacin halakarsu yayi, wa hululu waqti a ihlaki. Kalmar wa fara, fara ɗin nan daga faurana ne. Fauran a Larabci ana nufin shiddatil ghalayani lil ma, wato irin ruwa ya ta bulbula yana gaurayuwa, kamar ana bulbulo da ruwa haka a cikin tukunya, yanda ka san ana tafasa ruwa tana bulbul bulbul ɗin nan. To wannan alamar ya ga tukunya ita ce at-tannur, tana ta zubar da ruwa. To alamar Allah ya zo zai yi wannan ruwa na dufa ne, zai halakar da mutanensa kenan. A Larabci akan ce a faral ma'u, faral ma'u idza ishtadda ghalayanuhu, aka ga ruwa yana ta haɓaɓɓaka, yana ta tafarfasa ko yana ta hauhawa, shine ake cewa fara. Akan cewa wuta ma faratin naru. Faratin naru ma'ana idza azuma hayajanuha, idan ruruwarta ya girmama shine fara. Ma'ana lokacin da wuta tana ci bal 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 shine fara. To haka shi ma ruwa idan ka ga yana ta wannan, wato kamar ana tunkudo shi, shine Allah ya ce idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Wutar tafur tana haɓaɓɓaka, tana cin kanta, tana cin abin da ke cikinta. To idan al'amarinmu ya zo ya kai Nuhu, wa farat tannuru, kuma za ka ga tanderu shine tannur, irin tukunya ɗin nan tanderu ake cewa, wato kaga tana ta bulbular da ruwa ko ruwa yana ta ɓararraka a cikinta a bayan ƙasa, to azabar mutanen ka ta kusa. Wasu malamai suka ce ruwan ne zaka ga yana bulbulowa, shine farar tannuru, ko kuma mawdi'u shima'il ma'i fi safina, inda ruwa yake haɗuwa a cikin jirgi. Wasu suka ce wa farar tannuru ana nufin ketowar alfijir, amma Ibn Jarir al-Tabari ya fassara da farar tannur in kaga tanderu tana ta haɓakar da ruwa, tana bulbular da ruwa, tana galayan. To wannan shine alamar da Allah ya sanya wa Annabi Nuhu yanda zai gane mutanensa halakarsu ta zo, sun shiga uku. Allah kiyaye. To ya za ka yi? Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka ɗauka daga cikin wato mutanenka ka saka su. Kalmar fasluk fiha daidai take fa adkhil fi safinati, ka shigar a cikin wannan jirgi da kai wanda Allah ya kula maka, wanda Allah ya baka ilimin yin wannan jirgi, tun da garin ruwa ne zai cinye shi gaba ɗaya, ruwan dufana. To shikenan sai ka ainihin wato saka mutanenka min kullin zaujaini ne. Kalmar zaujaini tasniya ne na azzauj, abin da ake nufi namiji da mace.
Ma'ana kowane nau'i, nau'in namiji da mace ka ɗauki ɗaya. Min kullin zawjayn ithnaini, ka shigar da su, don shigarsu cikin wannan jirgi shine alamar kuɓuta. In ka bar su a waje wallahi za su mutu, za su halaka. Allah ya ce fa adkhil fi safinati min kulli nau'in min anwa'il makhluqati, ka duba kowane nau'i daga cikin nau'in abubuwan halitta, to ka ɗauki wanda ya imani da kai a ciki ka sa shi a cikin wannan jirgi, namiji ne ko mace. Allah ya ce zaujaini maf'ulan ne li qawlihi fasluk. Kalmar isnaini shi kuma sifa ne gare shi. Wa ahlaka, da iyalanka, abin da ake nufi iyalan gidanka kamar matarka da kuma 'ya'yanka muminai, kuma da duk wanda suka yi imani cikin mutanenka, danginka ne ko waɗanda ba danginka ba. Kamar yadda Allah ya ce a wani guri, qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil, cikin Hud. To ka ɗauka duka, wa ahlaka har da iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai dai wanda zancen Ubangiji ya rigaya a kansu. Wannan istisna'i ne daga al'ahal. Abinda ake nufi man sabaqa alaihi alqawlu minhum ay man baqiya ala kufrihi wa lam yu'min bi risalati Nuh, sai wanda ya saura akan kafircinsa bai yi imani ba da manzancin Annabi Nuhu, kamar matar Annabi Nuhu ba ta yi imani da shi ba, kamar ɗan gidan Annabi Nuhu Kan'ana shi ma bai yi imani da shi ba. Allah ya ce ka je ka ɗauka namiji ne ko mace, kowane nau'i daga cikin nau'in abin da Allah ya halitta ka shigar da su cikin wannan jirgi, muminai cikin iyalanka da wasunsu, sai dai wanda Allah ya tabbiqu ma'al al-mughraqin, ka ƙyale su su nitse tare da masu nitsewa a cikin wannan ruwa na dufana. Imam al-Alusi ya yi bayani ya ce illa man sabaqa, innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Ya kawo alakar wannan aya da ainihin wato abin da aka faɗa a ayar da ta gabata, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum likawni sabiq darran kama ji'a bil lami fi qawlihi innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha, sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Yace da shi kuma wala tukhatibni nam.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا
Ya isa.
تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Annabi Nuhu ya nuna kamar damuwarsa alaihi salatu wassalam dangane da sauran mutane da ba a ce ya sa su a cikin wannan jirgi ba, kamar yana so ya nemi ceto gare su kenan waɗannan kafirai, ko kuma a jinkirta musu azaba ta halaka ɗin. Allah ya ce ƙyale su, utruk ya Nuhu haula izzalimin wala tukallimni fi shanihim. Kyale waɗannan azzalimai ya kai Nuhu, kar ka yi mun magana akan sha'aninsu, ka ƙyale su, ka rabu da su, kar ka nemo musu ceto, kuma kar ka nemi in jinkirta musu azaba, saboda Allah ya riga ya yanke hukunci a kansu, zai nitsar da su ba makawa tunda sun kafirce, kuma ba wanda ya sai canja abin da Allah ya nufi. A nan gurin a wato Allah tabaraka ta'ala ya nuna masa idan ya riga ya yanke hukunci to fa ba wani magana a sa masa baki shi Allah ta'ala. To amma matsalar shine akwai ɗan gidan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu ya yi ƙoƙarin ɗan kada ya faɗa cikin halakakku, kamar yadda ya ce a cikin suratul Hud, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Ya kai ɗana, ka zo ka hawo jirgin nan, ka zo mu tafi, kada ka zama cikin kafirai. Ɗan ya ce a ina, ƙala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Ka ƙyale ni kawai, ai zan hau kan dutse zai kare ni daga wuta. Annabi Nuhu ya ce kai yau fala asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ba wanda ya isa ya kuɓuta daga wannan azaba yau a cikin lamarin Allah sai wanda Allah ya ji kansa. To shine Annabi Nuhu Ya yi magana, Ubangiji yana neman ceto, ya ce rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Ya Ubangiji, ga ɗana yana cin iyalaina, tunda an ce in shigar da iyalaina, ga ɗana yayi yayi ɗan ya zo, tunda Allah ya rubuta masa kafirci Kan'ana kenan, amma wallahi bai iya shiga ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa a'a, wannan baya cikin iyalanka, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Allah ya ce a'a, baya cikin iyalanka, kar ka tambaye ni akan abin da baka da ilimi, ina maka wa'azi kar ka zamanto cikin masu jahilci, ka ƙyale ni kawai. Allah ya riga ya yi fushi, Allah ya yi alkawari zai halakar da duk waɗanda suka kafirce da annabi Nuhu ba su bi shi ba a wannan ruwa na tufana. Allah ya ce fa idza stawaita anta wa man ma'aka.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Fa idza stawaita anta, idan ka daidaita kai wa man ma'aka da wanda suke tare da kai, min ahlika cikin iyalanka, wa atba'ika mu'minin da mabiyanka cikin mu'minai, alal fulki akan wannan jirgi, ai as-safina wanda muka koya maka yaya zaka kera wannan jirgi ta hanyar wahayi, ya kuma zaka yi tafiyar da wannan, ka kyautata halittar ta kai, to ka ce ta hanyar yi wa Allah godiya, ala sabili shukri kenan, wa taqdiri li zatina, alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Sai ka ce godiya tabbata ga Allah da ya kuɓutar da mu daga mutane waɗanda suke azzalimai, alladhina sahabbu al'ama ala al-huda, wanda suka zaɓi makanta akan shari'a ta addini, wa asaru dalalata ala al-hidaya, suka zaɓi bata akan shari'a, wa tatawalu ala nabiyihim, suka tsawaita musu da jayayya akan annabin su, alladhi jaa li sa'adatihim, wanda ya zo dan ya nuna musu rabotarsu. Ga addu'ar da zaka yi, wannan ita ce addu'ar da ake saka giya a jirgin annabi Nuhu, ya garkama giya kawai wannan addu'a, alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Godiya tabbata ga Allah da ya kuɓutar da mu daga mutane azzalimai. To wannan ita ce hanyar da Allah ya yi wajen kuɓutar da wannan bawa nasa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da shi da waɗanda suke tare da shi. Wannan aya tana nuna cewa duk lokacin da mutum yake rayuwa cikin mutanen banza, to in fa ya samu dama, to lalle ya yi ƙoƙari ya samu ya rabu da su. Zama cikin mutanen banza ba a tabbata. Da zarar ka samu faraga, ka samu dama, to ka ɗaga ƙafa ka ƙara gaba, saboda zama cikinsu zai iya maka tasiri, ya maka illa. Da haka annabi Nuhu da ya wa'azi, ya wa'azi shekara 950, malam mutane duk sun ƙi su yi imani. Ka duba gaba ɗaya jama'ar da suka yi imani da shi ba su wuce a zuba su a cikin kwale-kwale ba. Sun ƙi su yi imani, taurin kai. Annabi ya yi ta wa'azi waɗannan shekarun amma ba a kula shi ba. To su kam sha yanzu magani yanzu ne dama. Ya yi ƙwarai kuwa, in ba a yi ba za a gaɓaci. Allah ce kwashe jama'ar ka fita, ya kwashe ya fita da su. Take Allah ya sako azaba da ruwa, Allah ya halakar da su, wadda za mu shiga cikin suratul Hud insha Allah an jima kaɗan. Allah mai karanto mana ayoyin mu ji. To sai ya ce mai malam?
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Wa qul, ka faɗa ya kai Nuhu, rabbi anzilni munzalan mubarakan, ya Ubangiji ka sauke ni masauki wato mai albarka, ay mali'an bil khairati wal barakati, wurin da yake yana cike da alkhairai, yana cike da albarkatu. Khaliyan mimma halla bil zalimin min ighraqin wa ihlak, wurin da yake ya kuɓuta babu nutsarwa babu halakarwa da Allah ya shirya wa azzalimai. Shine anzilni munzalan mubarakan, ka ajiye ni daga cikin wannan jirgi, idan na fita ka sauke ni guri mai albarka.
Wa anta ya ilahi, ya Allah, khairul munzilina, kai ne mafi alkhairin mai bawa mutane masauki mai kyau, bi fadlika wa karamika, da falalarka da karamcinka, fil makani tayyib al mubarak, a wuri mai tsarki kuma mai albarka. To a nan gurin sai Allah ya rufe da cewa me?
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah ya ce lalle inna fi zalika alladhi dhakarna laka ayyuhar rasulul karim, cikin wannan abin da muka ambata maka ya kai wannan annabi mai karamci, labarin annabi Nuhu da muka gaya maka da mutanensa, la'ayatin, lalle akwai ayoyi bayyanatin bayyanannu, wa dalalatin wadihat, da kuma dalilai masu nuni waɗanda suke sun fito fili ƙwarai, ala anna alhadha alquran min indina, cewa wannan alqur'ani daga wajen mu yake, la min indi ghairina, ba daga wajen wani mu yake ba, wala anna alaqibata lil mu'minin, kuma lalle wannan ayoyi suna nuna mana kyakkyawan ƙarshe na masu imani ne. Ku yi ta haƙuri masu imani, za a yi muku abin da za a muku, amma dai kyakkyawan ƙarshe naku ne insha Allah. Wasu ilmun qalabi lil kafirin, mummunan makoma kuma ta tabbata ne ga ainihin wato kafirai. Allah ya ce wa in kunna, wannan wa in kunna din wahiya al mukhaffafa min ath-thaqila, wallam fi qawlihi la mubtalin hiya al fariqa bainaha wa baina in annafiya, wal jumlatu haliya ne kamar da malaman nahwu suke faɗa. Lalle mun kasance la mubtalina daga al-ibtida'u ne, wato mu masu yin jarrabawa ne. Al-ibtila'u al-ikhtibaru wal imtihanu. Lalle abin da muka gaya maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na labarin annabi Nuhu da mutanensa ayoyi ne bayyanannu da suke nuni akan kadai takan mu da kuma ƙarfin mulkin mu da isan mu. Sannan kuma yana daga cikin sunnar mu mu jarrabi mutane, wa in kunna la mubtalina. Allah ya ce muna jarrabar mutane bin ni'ami da ni'imomi, wani lokacin ko mu jarrabe su bin niqami da azaba, wa bil khairi wa bil sharr, wani lokacin a jarrabe ka da alkhairi, a baka alheri amma jarrabawa ce, ko a baka sharri, a dora ma sharri, ita ma jarrabawa ne. Saboda me? A gane waye zai ɗauki ibra, waye kuma zai ɗauki izina, dan a bambance al-khabith min at-tayyib, mummuna da kyakkyawa. Wal yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Haka kuma wanda zai halaka akan hujja ya halaka, wanda kuma zai halaka, wanda zai rayu akan gaskiya shi ma ya ainihin wato rayu. Allah yakan yi wannan, yakan yi jarabawa. Wallahi malam, wani lokacin sai Allah ya tara maka dukiya da arziki, malam, ka rinka samu sama da kowa, amma jarabawa ne. Shine ma'anar wa in kunna lamubtalina. Mu in ji Allah, mu masu jarrabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'una. Allah ya ce muna jarabtan ku da alkhairi, muna jarabtan ku da sharri, kuma gare mu za ku koma. Akan baka lafiya, kowa ai ta dora mai ciwo, ya ta zurbtu, ya ta zirga-zirga da asibiti, ya ta kashe kuɗi, yana wahala. Kai kuma an barka da lafiya, an jarrabe ka da wannan lafiya, a ga me za ka yi da lafiyar. Wani ga ya can bai da lafiya, amma kullum ƙoƙari yake ya bi Allah. Kai kuma gashi lafiya ka kalau, ƙoƙari kake ka saba wa Allah da lafiyar da Ubangiji ya baka. Allah yakan jarrabi mutane da talauci, ya hana ku kuɗi, ku nemi kuɗin ya ƙi ya baku. Wa in kunna lamubtalina, dan aga za ku yi haƙuri da talauci. Kun karanta tarihin magabata, kun ga yadda suka yi haƙuri da talauci. Kun karanta tarihin annabinku, kun ga yadda ya haƙuri da talauci. Ko ku za ku kafirce wa Allah saboda ya jarrabe ku da talauci? Allah yakan iya jarraba mutum da mugun talauci, ya ga yaya zai yi. Kamar yadda kuma Allah yakan iya bankaɗo wa mutum dukiya da arziki, malam, iya ganinka. Komi ya taɓa kuɗi zai samu, harka ta ta ja. Amma kuma wallahi Allah yana jarraba shi ne ya ga me zai yi, shin zai fita daga hakkin Allah ko bai zai fita ba. To haka Allah tabaraka ta'ala ya jarraba annabi Nuhu. Tun mutum tun yana shekara 40 yana wa'azi, shekara 40, har sai da yi shekara 1050. Jama'a, shekara 1000 fa, ba shekara 100 ba fa, 1000 fa. Ai ya wahala. Ai wa in kunna la mubtalina ta tabbata akan shi. Kuma ya gama wannan wa'azin, ya gama wannan wa'azin, ya zo jama'ar ma gaba ɗaya wanda suka yi imanin ma ba su wuce ɗora su a kwale-kwale ba. Kayan mutanen nan 'yan taurin kai ne wallahi, taurin kansu ya isa. Koma cikin suratu Hudu mu ji, ka kamo mana gabar Daga ina Allah ya ba da labarin annabi Nuhu da mutanensa?
ولقد أرسلنا نوحا إني لكم نذير مبين.
Ka ji abin da ya ce musu, ina muku gargaɗi, mabayyanin gargaɗi, farkon karatun kenan.
ألا تعبدوا إلا الله.
Muje muje muje.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Ya ce ina jiya muku tsoro, kar ku bauta kowa fa sai Allah, ina jiya muku tsoron wata azaba ta rana da za ta zo mai raɗaɗi. Wannan tun farko, tun kafin a yi ruwan tsufa na halakar da su.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah duba ayan sosai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, kaga amsar da suka ba shi dai waɗannan dai manyan mutanen garin. Almala'u alladhina kafaru min qaumihi suka ce muna ganin fa kai ba komai ba ne, kuma kaskantattun cikin mu ne ma suke bin ka, talakawa ne. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i, kuma baka da wata falala akan mu ya kai Nuhu. Can suka ce masa mahaukaci, suka ce masa mahaukaci a nan cikin suratu al-mu'minun. Can kuma suka ce da shi muna ganin waɗanda suka bi ka kaskantattunmu ne, kuma baka da wata falala a kanmu, kai makareci ne ma. Nazunnuka min al-kadhibina, kai kana cikin makareta. Kun ga samfurin daban-daban, can aka ce da shi mahaukaci, nan kuma aka ce da shi makaryaci. Sai ai haƙuri, dama duk wanda yake da'awa yake kira zuwa ga hanyar Allah, ai babu abin da bai zai gamu da shi ba na bakar magana da sharri da bala'i. Na'am malam.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Na'am.
قال يا قوم أرأيتم ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
A can ya nuna musu cewa lalle shi yana kan shiriya, yana kan gaskiya, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ya ɗora su akan wannan shiriya ɗin, amma su suna ganin cewa ba a daidai yake ba. Ya sake ce musu ni fa bana neman ku bani dukiya, ni fa Allah ne zai biya ni, aikina na Allah ne, aikin kyauta ne. Kaga wannan yana nuna malami mai da'awa mai karantarwa ba aikin kuɗi yake yi ba, aiki ne na Allah. So kada ya sa tsammani dan yayi za a biya shi, dan dama ba wanda zai biya ka, Allah ne zai biya ka tabaraka wa ta'ala. Wai wannan duk yana ta nuna musu ni ba da wani abun sha'awa a hannunku, abinda kawai nake so ku yi imani ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala. In ajriya illa ala Allah, kuma ni ba zan kori waɗanda suka yi imani tare da ni ba. Dan a can sun ce masa ya kori talakawan nan, in kana so mu imani da kai ka kori wannan talakawa miskinai da suke tattare da kai. Ka ji rashin kirki, su ba su yi imani da shi ba kuma suna cewa ya kori talakawan da suke gindinsa. Sai me?
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم.
Ya ku mutane na, idan na kori waɗannan talakawa waye zai taimake ni ne a wajen Allah? Wa zai taimaka mu? Yaya za ku ce ya ku waɗannan manyan mutane na gari, ya za ku ce in kori talakawa? In na kore su wa zai taimaka mu?
أفلا تذكرون.
Ko ba kwa yin tunani ne?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ni ba zan gaya muku cewa ina da dukiya ba, ban da taskar dukiya, ban tara kuɗi ba. Annabi dama ina ya ga kuɗi? Bai da kuɗi. Kuma ya ce ni ban san gaibu ba, duk abin da nake gaya muku Allah ne yake gaya mu.
ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله
khaira. Ni ba zan ce muku ni mala'ika ba ne, kuma waɗanda kuke gani idanunku suna rena su, kuna ganin su renannu talakawa, ni ban isa in ce ba su da alheri a tattare da su ba. Talakawan su ne masu albarka da alheri, kuma haka yake. Mu je.
الله أعلم بما في أنفسهم.
Allah ne ya sa abin da ke cikin zukatansu wannan talakawan.
إني إذا لمن الظالمين.
Aiko in dai na kore su na zama cikin azzalumai.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Daga ƙarshe suka ce kai mu fa jayayyan nan naka yayi yawa, kai mana jidali ya kai Nuhu, mun faɗa ka faɗa, mun faɗa ka faɗa, kai ka je ka duk abin da kai alƙawari za ka je ka mana na azaba, ka je ka kawo shi. Fatina bi mata iduna, in gaskiya kake, kai ta damu mu da magana ka ce kaza ka ce kaza. Ku duba irin magana ta rashin kirki da rashin mutunci da suka gaya wa annabin Allah. Qad jadaltana fa aksarta jidalana, kai mana musu, ka yawaita maganganu. To fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina, ka je ka zo mana da abin da kai mana alkawari na azaban in gaskiya kake faɗa. Malam reni ya kai wai har a ritsa annabi a ce wai in gaskiya ne abin da yake faɗa ɗin na azabar, a kawo azabar. Malam annabawa suna da haƙuri fiye da yadda kake tsammani. In yanzu ne ai sai dai mutum ya bi ku da faskare wallahi. Mu je Allah rama.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Ya ce me na gaggawa, Allah ne zai kawo. Kaga hakan ma yana musu wa'azi dan dai ya nuna musu dai akwai Allah. A'a, ai Allah ne ya cikum bihillah in sha'a, Allah ne zai kawo muku wannan azaba din in ya ga dama. Ko ba ku isa ku gagari Allah ba, da ranar da ya ga dama ta yi zai kawo kuma zai halakar da ku. Na'am.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم، إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم.
Huwa rabbukum wa ilaihi turja'un.
هو ربكم
Yace idan Allah ya niyyar halakar da ku, nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba, zan yi tayi, zan yi tayi. Ai ko annabi Nuhu ya faɗi gaskiya, shekara 950 kaga Allah ya niyyar halakar da su ne. In aradtu an ansaha lakum huwa rabbukum, Ubangijinku ne Allah kuma gare shi za ku koma. To wannan shine a taƙaice, na dan taƙaice mana kisar, akwai sauran bayani saboda lokaci. Ina so ne damun ku ji irin samfurin yadda ya fafata da shi da mutanensa, ya faɗa sun faɗa. To sai a gaba a cikin nan suratul mu'minun mai Allah ya ce:
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Bayan kuma mutanen da suka ƙaryata annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai kuma muka ƙirƙiri, shine an sha'ana wani abu sai Allah kenan. Bayan an gama da su kenan, an kammala da su, an halakar da su, sai kuma muka fitar da wasu kurunar akharina ko karnan akharina ghairuhum a alal arjah kenan, su ne mutanen annabi Hudu. Kuma an gama da Nuhu, yanzu za a shiga cikin mutanen annabi Hudu a fafata, inda ya ce wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. Annabi Hudu ya ce wa mutanensa, ku tuna, ku tuna fa Allah ne fa ya halakar da mutanen annabi Nuhu, ko kuma ya kirkire ku. Ba ku karanta ba a tarihi shekaru barkate da suka wuce, an yi zamanin wani annabi sunansa annabi Nuhu, mutanensa suka ƙaryata shi, Allah ya halakar da su. Ko kuma yanzu aka ƙirƙire ku aka kawo ku, ba za ku yi tunani ba kuma kada Allah ya halakar da ku? Ku lura, yawancin kissar annabi Nuhu tana zuwa ne tare da kissar annabi Hudu. Galiban in kana karanta Qur'ani abin da zaka gani kenan. Wasu suka ce mutanen qaumu Salih ne alaihi salatu wassalam.
Ko ma dai yaya dai, ita wannan suratul mu'minin wato ta kawo mana kissoshin annabawa ne don ta ƙoƙarin ta mana bayani irin yadda a gane irin yadda annaba suka sha fama da waɗanda suka ƙaryata Allah suka kuma ƙaryata su, da irin kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda ya halakar da su. Allah ya ce muka ƙirƙiro wasu karnan akharina lil ish'ari bi annahum kanu wato ya'ishuna fi zamanin wahid ma'a nabihim, dan a nuna mana waɗannan su ma suna rayuwa ne a zamani guda tare da annabinsu. Wa annahum kanu mu'asirina lahu, masu zamani ne tare da shi, wa mushahidina li ahwalihi, kuma suna ganin halin annabin kafin ma Allah ya turo shi ya zama annabin, kuma daga bayan ya zama annabi. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce mai summa arsalna fa arsalna
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Yana cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga waɗannan mutane da Allah ya ƙirƙire su ya halicce su bayan an halakar da mutanen annabi Nuhu, sai Allah ya turo musu manzo daga cikinsu, shine fa arsalna fihim, sai muka turo musu manzo daga cikinsu, ɗaya ne daga cikinsu wanda yana rayuwa da su, sun san shi, sun san yarintarsa, sun san tashinsa, sun san amincinsa, sun san me kurin, sai Allah ya zaɓo shi a cikinsu ya naɗa shi ya zama annabi. Yana nan na sha'a baina azhurihim, ya tashi a tsakaninsu, sun san dangantakarsa, sun san matsayinsa. Shikenan kwatsam sai ya ce da su kamar irin yadda kowane annabi yake gaya wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane, ubudullah, ku bauta Allah shi shi kadai, fa innakum laysa lakum min ilahin siwa, babu wani Allah da ya cancanta ku bauta masa ba in ba Allah nan da na kira na ce ku bauta masa ba, dan shine ya samar da ku a wannan rayuwa. Da fa babu ku, da fa mutanen
إني لكم نذير مبين.
Ka ji abin da ya ce musu, ina muku gargaɗi, mabayyanin gargaɗi, farkon karatun kenan.
ألا تعبدوا إلا الله.
Muje muje muje.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Ya ce ina jiya muku tsoro, kar ku bauta kowa fa sai Allah, ina jiya muku tsoron wata azaba ta rana da za ta zo mai raɗaɗi. Wannan tun farko, tun kafin a yi ruwan tufa a halakar da su.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah duba ayan sosai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, kaga amsar da suka bashi dai waɗannan dai manyan mutanen garin. Almala'u alladhina kafaru min qaumihi suka ce muna ganin fa kai ba komai ba ne, kuma kaskantattun cikin mu ne ma suke bin ka, talakawa ne. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i, kuma baka da wata falala akan mu ya kai Nuhu. Can suka ce masa mahaukaci, suka ce masa mahaukaci a nan cikin suratu al-mu'minun. Can kuma suka ce da shi muna ganin waɗanda suka bi ka kaskantattunmu ne, kuma baka da wata falala a kanmu, kai makareci ne ma. Nazunnuka min al-kadhibina, kai kana cikin makareta. Kun ga samfurin daban-daban, can aka ce da shi mahaukaci, nan kuma aka ce da shi makaryaci. Sai ai haƙuri, dama duk wanda yake da awa yake kira zuwa ga hanyar Allah, ai babu abin da bai zai gamu da shi ba na bakar magana da sharri da bala'i. Na'am malam.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم
Na'am.
قال يا قوم أرأيتم ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
A can ya nuna musu cewa lalle shi yana kan shirya, yana kan gaskiya, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ya ɗora su akan wannan shirya ɗin, amma su suna ganin cewa ba a daidai yake ba. Ya sake ce musu, ni fa bana neman ku bani dukiya, ni fa Allah ne zai biya ni, aikina na Allah ne, aikin kyauta ne. Kaga wannan yana nuna malami mai da'awa mai karantarwa ba aikin kuɗi yake yi ba, aiki ne na Allah. So kada ya sa tsammani dan yayi za a biya shi, dan dama ba wanda zai biya ka, Allah ne zai biya ka tabaraka wa ta'ala. Wai wannan duk yana ta nuna musu ni ba da wani abun sha'awa a hannunku, abinda kawai nake so ku yi imani ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala. In ajriya illa ala Allah. Kuma ni ba zan kori waɗanda suka yi imani tare da ni ba, dan a can sun ce masa ya kori talakawan nan, in kana so mu imani da kai ka kori wannan talakawa miskinai da suke tattare da kai. Ka ji rashin kirki, su ba su yi imani da shi ba kuma suna cewa ya kori talakawan da suke gindinsa. Sai me?
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم.
Ya ku mutane na, idan na kori waɗannan talakawa waye zai taimake ni ne a wajen Allah? Wa zai taimaka mu? Yaya za ku ce ya ku waɗannan manyan mutane na gari, ya za ku ce in kori talakawa? In na kore su wa zai taimaka mu?
أفلا تذكرون.
Ko ba kwa yin tunani ne?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ni ba zan gaya muku cewa ina da dukiya ba, ban da taskar dukiya, ban tara kuɗi ba. Annabi dama ina ya ga kuɗi? Bai da kuɗi. Kuma ya ce ni ban san gaibu ba, duk abin da nake gaya muku Allah ne yake gaya mu.
ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله
Khaira. Ni ba zan ce muku ni mala'ika ba ne, kuma waɗanda kuke gani idanunku suna rena su, kuna ganin su renannu talakawa, ni ban isa in ce ba su da alheri a tattare da su ba. Talakawan su ne masu albarka da alheri, kuma haka yake. Mu je.
الله أعلم بما في أنفسهم.
Allah ne ya sa abin da ke cikin zukatansu wannan talakawan.
إني إذا لمن الظالمين.
Aiko in dai na kore su na zama cikin azzalumai.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Daga ƙarshe suka ce kai mu fa jayayyan nan naka yayi yawa, kai mana jidali ya kai Nuhu, mun faɗa ka faɗa, mun faɗa ka faɗa, kai ka je ka duk abin da kai alƙawari za ka je ka mana na azaba, ka je ka kawo shi. Fatina bi mata iduna in gaskiya kake, kai ta damu mu da magana ka ce kaza ka ce kaza. Ku duba irin magana ta rashin kirki da rashin mutunci da suka gaya wa annabin Allah. Qad jadaltana fa aksarta jidalana, kai mana musu, ka yawaita maganganu. To fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina, ka je ka zo mana da abin da kai mana alkawari na azaban in gaskiya kake faɗa. Malam renin ya kai wai har a ritsa annabi a ce wai in gaskiya ne abin da yake faɗa ɗin na azabar a kawo azabar. Malam annabawa suna da haƙuri fiye da yadda kake tsammani. In yanzu ne ai sai dai mutum ya bi ku da faskare wallahi. Mu je Allah ramba.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Ya ce me na gaggawa, Allah ne zai kawo. Kaga hakan ma yana musu wa'azi dan dai ya nuna musu dai akwai Allah. A'a, ai Allah ne ya cikum bihillah in sha'a, Allah ne zai kawo muku wannan azaba din in ya ga dama. Ko ba ku isa ku gagari Allah ba, da ranar da ya ga dama ta yi zai kawo kuma zai halakar da ku. Na'am.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم.
Huwa rabbukum wa ilayhi Turja'un.
هو ربكم وإليه
Yace idan Allah ya niyyar halakar da ku, nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba, zan yi tayi, zan yi tayi. Ai ko annabi Nuhu ya faɗi gaskiya, shekara 950, kaga Allah ya niyyar halakar da su ne. In aradtu an ansaha lakum huwa rabbukum, Ubangijinku ne Allah, kuma gare shi za ku koma. To wannan shine a taƙaice, na dan taƙaice mana kisar, akwai sauran bayani saboda lokaci. Ina so ne damun ku ji irin samfurin yadda ya fafata da shi da mutanensa, ya faɗa sun faɗa. To sai a gaba a cikin nan suratul mu'minun mai Allah ya ce:
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Bayan kuma mutanen da suka ƙaryata annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai kuma muka ƙirƙiri, shine an sha'ana wani abu, sai Allah kenan. Bayan an gama da su kenan, an kammala da su, an halakar da su, sai kuma muka fitar da wasu kurunar akharina ko karnan akharina ghairuhum a alal arjah kenan, su ne mutanen annabi Hudu. Kuma an gama da Nuhu, yanzu za a shiga cikin mutanen annabi Hudu a fafata, inda ya ce wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. Annabi Hudu ya ce wa mutanensa, ku tuna, ku tuna fa Allah ne fa ya halakar da mutanen annabi Nuhu, ko kuma ya kirkire ku. Ba ku karanta ba a tarihi shekaru barkatai da suka wuce, an yi zamanin wani annabi sunansa annabi Nuhu, mutanensa suka ƙaryata shi, Allah ya halakar da su, ko kuma yanzu aka ƙirƙire ku aka kawo ku, ba za ku yi tunani ba kuma kada Allah ya halakar da ku? Ku lura, yawancin kissar annabi Nuhu tana zuwa ne tare da kissar annabi Hudu. Galiban in kana karanta Qur'ani abin da zaka gani kenan. Wasu suka ce mutanen qaumu Salih ne alaihi salatu wassalam. Ko ma dai yaya dai, ita wannan suratul mu'minin wato ta kawo mana kissoshin annabawa ne don ta ƙoƙarin ta mana bayani irin yadda a gane irin yadda annaba suka sha fama da waɗanda suka ƙaryata Allah suka kuma ƙaryata su, da irin kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda ya halakar da su. Allah ya ce muka ƙirƙiro wasu karnan akharina lil ish'ari bi annahum kanu wato ya'ishuna fi zamanin wahid ma'a nabihim, dan a nuna mana waɗannan su ma suna rayuwa ne a zamani guda tare da annabinsu. Wa annahum kanu mu'asirina lahu, masu zamani ne tare da shi, wa mushahidina li ahwalihi, kuma suna ganin halin annabin kafin ma Allah ya turo shi ya zama annabin, kuma daga bayan ya zama annabi. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce mai thumma arsalna fa arsalna
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Yana cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga waɗannan mutane da Allah ya kirkire su ya halicce su bayan an halakar da mutanen annabi Nuhu, sai Allah ya turo musu manzo daga cikinsu, shine fa arsalna fihim, sai muka turo musu manzo daga cikinsu, ɗaya ne daga cikinsu wanda yana rayuwa da su, sun san shi, sun san yarintarsa, sun san tashinsa, sun san amincinsa, sun san me kurin, sai Allah ya zaɓo shi a cikinsu ya naɗa shi ya zama annabi. Yana nan na sha'a baina azhurihim, ya tashi a tsakaninsu, sun san dangantakarsa, sun san matsayinsa. Shikenan kwatsam sai ya ce da su kamar irin yadda kowane annabi yake gaya wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane, ubudullah, ku bauta Allah shi shi kadai, fa innakum laysa lakum min ilahin siwa, babu wani Allah da ya cancanta ku bauta masa ba in ba Allah nan da na kira na ce ku bauta masa ba, dan shine ya samar da ku a wannan rayuwa. Da fa babu ku, da fa mutane ya halakar da su, yanzu ku ya kirkire ku ya samar da ku. Afala tattaquna, yanzu ku ba kwa jin tsoro, ba kwa jin tsoron azabarsa? La tattaquna iqabahu, la tattaquna ba'sahu. Idan kuka bauta wa wani ba shi ba, ba kwa jin tsoron ya maka uquba? Sai me kuma?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya mana bayanin irin raddin da shi ma wannan annabin suka yi masa. Ina fatan kuna biye da ni, kuna tare da ni. Kun ji abin da mutanen annabi Nuhu suka gaya mai ko? Kuma an gaya muku waɗanne mutane ne suka yi wa annabi Nuhu raddi, suka mayar masa martani ko? To nan ɗin ma gashi dai irin waɗancan mutanen na annabi Nuhun dai, manyan gari, masu kuɗi, masu sarauta, masu mulki, masu nuna isa, masu abin hannu. Wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'il akhirah. Manya manyan mutane, al aghniya, masu hali, ashabul jah, masu matsayi, masu abin hannu na mutanensa waɗanda suke kafirai, waɗanda suka ƙaryata lahira, shine wa kadzabu bi liqa'il akhirah, sai suka mai da martani. Allah ya ba da labari ya ce mun ji yadda su daɗi, wa atrafnahum fil hayatid dunya, suna rayuwa ta tarab, rayuwa ta kecire ni, rayuwa ta morewa, rayuwa ta wuce gona da iri akan komai, akan sutura, akan abinci, akan abun hawa, akan menene. Suna ganin duniyar gidan zama ne, na haka bari su wulaƙanta annabi, bari su tozartar da annabi, kuma sun ƙaryata lahira. Saboda wannan jin daɗin yasa suka ce lahira ƙarya ne. Ka san in daɗi yayi yawa mutum gani yake ba zai mutu ba. Duk wanda ya ji daɗi ya more ya more, in dai ba yana jin wa'azi ba, billahi azimu wallahi ana maganar lahira bai yadda ba, dan gani yake yi wannan ni'imar ai tana nan ne har abada kawai. Bai san ba ranar da Allah ya ɗauke shi ya tsunduma shi a wuta na saƙon ɗaya, sai ya manta duk wani daɗi da ya taɓa ji a duniya. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce Allah zai ɗauko mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya ya saba wa Allah, amma fa a duk duniya ba wanda ya kai shi morewa da duniya da jin daɗi. Allah zai ɗauko shi ya tsunduma shi a wuta, ɗan tsoma shi yadda ka san ana tsoma dankali in za a soya shi da ƙwai, a tsunduma shi a ɗan gauraya shi a fito da shi, ana ɗan tsoma shi ana fito da shi. Zai ce ya rabbi, ya Allah, ya Allah, wallahi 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 ban taba jin daɗi a duniya a rayuwata ba, ban san jin daɗi ba. Ya manta wannan wutar ta ƙone shi ƙurmus, ya manta da jin daɗi. Malam, in bala'i yayi bala'i mutum ya niƙa, mantawa yake da duk wani alherin da ya taɓa samu. Haka annabi ya faɗa, hadisi sahihi. Yace kuma Allah zai ɗauko mutumin da ya fi kowa wahala, ya fi kowa talauci, amma ya bi Allah, amma fa ya gasu a duniya, ya shiga matsi, ya shiga rashi, ya shiga buƙata, amma kuma ya yi haƙuri ya bi Allah. Sai Allah ce mala'iku ku ɗauko shi ku ɗan yi mai tsome, shi ma yi sai a ɗan tsoma shi yanda ake tsoma doya a cikin mai, a cikin ƙwai in za a soya ta, a ɗan tsunduma ta, dan ba za a bari ta daɗe ba kar ta shanye ƙwan ko, ana tsoma ta sai a ɗauko ta. Yana jin wannan ni'imar da an fito da shi zai ce ya rabbi, ya Ubangiji, ya Allah, tun da nake ban taɓa wahala a duniya ba, ban san wahala ba, sai daɗi na sani. Ya manta da wannan wahalar da yi. To tsabar gajeren tunani ne, tsabar rashin lissafi ne, mutum ya zama gaba ɗaya a rayuwarsa ta duniya baya tuna lahira. Yau ɗin nan ake gaya min wata baiwa Allah take kawo kukan mai gidanta, ta ce malam mutumin nan na kasa gane masa, mutumin nan gashi nan ya tunkari shekara wajen 70, amma gaba ɗaya mutumin nan ko sallah bata dame shi ba. Ta ce duk shekarun da muke mun fi shekara 30 da shi, wallahi malam ina kyauta maka zaton mutumin nan bai iya ƙul huwallahu ahad ba. Ta ce na yi na yi na yi na yi na yi na buga, mutumin nan abu ya gagara. Ta ce ba yi da aiki, kawai tunaninsa neman kuɗi. Ta ce ga duniyar Ubangiji ya bashi, amma wallahi ko juma'a baya zuwa. In an masa magana ce ke ni na manta ma yau juma'a ne. Kuma sallar zaɓa yake, wacce ya ga dama yayi, inda baƙi a gida yayi, in babu bare yi ba. Ya ce sai ta ce sai ya tara 'ya'yansa, ya tara 'ya'yansa, ya tara 'ya'yansa, ya zo yana musu tarihin, sai ya yi browsing ɗin labarin wani bature. Labarin bature fa, bature fa watakila ma ɗan wuta ne yana cikin wuta. Shi zai ɗauko yana ba su labari. Ta ce yanzu Alhaji a ba su labarin sahabi, to bai je makarantar ba. Ba addini. Ta ce ga duniya Allah ya hore mai, amma Allah ya haramta masa addini gaba ɗaya. Bai damu da sallah ba, bai damu da ba abin da ya dame shi na addini. Ya ce wai ya ce wa yara su je makarantar islamiyya, wallahi ba da shi ba.
Allah mai hikima da wato irin nasa, yukhrijul hayya min al mayyiti, sai kuma Allah ya sa wa 'ya'yan gaba ɗayan su shirya, duk hadda Qur'ani suke su kuma. Ba sa fashin makaranta su kuma, ba sa fashin zuwa sallah su kuma. Ka duba yadda Allah ya so ya faranta wa uwar ta nan, can tana tare da baƙin ciki, ga uban ya ƙi addini, ga 'ya'yan kuma abin. Nace to sai ki gode wa Allah, in kin kalli ta ɓangaren 'ya'yan sai ki ɗan ji ɗan dama dama. Mai gidan kuma in kin haɗu da shi to nan kuma sai dai addu'a Allah dai ya sa kar ya jaki. To akwai waɗanda Allah ya ba su jin daɗi da morewa, ba sa tuna Allah malam. Kuma wallahi wai wani wa'azi, wai wani karatu, wai wani abu Allah, wani abu, wallahi kai ne kai ka san Allah, kai ka damu da shi. Wallahi akwai mutanen da ko tunaninsa ba sa yi. Allah, wani Allah, mutuwa, wace mutuwa? Su kawai suna ganin kawai in ka mutu kawai dai ka mutu kawai shikenan, ba wani maganar akwai hisabi ko lissafi. In ba haka ba malam, abubuwan da mutane suke malam na rashin imani, malam ka duba muraran rashin imani, rashin tsoron Allah. Malam yau ya an wayi gari mai kiran Allah dariya ake masa. Malam Allah yana da haƙuri, Allah yana da juriya, Allah Ubangiji wato mai jinkiri ne malam. Amma abubuwan da ake aikatawa a duniyan nan malam na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin jin ƙai, na rashin bin Allah, na gatsali wa Ubangiji, wato ya isa. Inda kai mutum ne ji za ka yi ka cinye mutum ka rugurguje shi gaba ɗaya ka kammala da shi. Amma Allah mai haƙuri ne. Amma da ɗan adam ne yake hukuncin tuntunin da ya hura usul ɗin kowa ma ya tafi, wallahi ba za jira ba. Subhanallahi alazim. Yace wa atrafnahum fil hayatid dunya, sun ji daɗi sun more, sai suka ce kai wannan fa ba kowa ba ne illa basharun mislukum, ma hada illa basharun mislukum, ba yi da kamai, mutum ne irin ku kawai. Su a ganin su kamar yadda muka faɗa, ba yanda za a yi Allah ya turo annabi kuma ya zama cikin mutane, sam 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 sam. Sun yi ne don su hana a shi. Suka ƙara bayan wannan suka ce yau ai kun gani gashi ya akulu mimma ta'kuluna minhu, yana ci daga cikin abin da kuke ci, kuna cin abinci shi ma yana cin abinci, kuna shan ruwa shi ma yana shan ruwa, me za ku ce wai ku da wani annabi ne? Wa yashrabu mimma tashrabun, kamar yadda za ku je ku ji ishin ruwa ku sha shi ma haka yake ji. Kun san me yasa suka gaya mai? Saboda mutum ne dan uwansu, kuma a garin su ya tashi, kuma a lokacin suka yi zamani da shi, kuma sun san komai nasa, wai bai isa ya zama annabi ba saboda bala'in hasada. Suka ce wala in ata'tum basharan mislakum, in dai kuka kuskure kuka bi mutum irin ku, fil ma'akali a wajen ci, wal mashrabi a wajen sha, wal malbasi a wajen saka sutura, wal adati da al'ada, innakum idan la khasiruna, to lalle kun tabbata hasararru. Wannan fa manyan gari ne suke gaya wa talakawan nan da suke bin annabi, in kuka bi wannan mutumin irin ku kun zama hasararru, kun tabe. Hasara laysa ba'daha hasara, hasarar da babu wata hasara kuma wato a bayanta. Duk wanda ya lura da wannan aya zai ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta waɗannan da suke musanta wannan annabi, suke ƙaryata wannan annabin, ya ce masu kuɗi, masu wadata, ashabul gina, ashabul jahi, masu wadata, masu matsayi, su ne suke ƙoƙarin inkarin gaskiya da faɗa da gaskiya. Suna amfani da aljihunsu don su murƙushe gaskiya, suna amfani da mulkinsu don su murƙushe gaskiya, suna amfani da damar da suka samu don su hana gaskiya ta tafi. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna yin makaru, Allah yana kallon su, yana bin su, su ma yana musu makaru, yana mayar musu. Allah wallahi bai zai ƙyale su ba. Wallahi duk wanda ya saka wandan fada da Allah, billahi azimu ya shirya ƙarshensa. Sai kayi mutuwa ta banza, sai kayi mutuwa ta wulakanci, sai ka tozarta, sai an ga wallanka. Ba ga sunan ba mun gansu a duniya, me ba su yi wa musulunci ba, me ba su yi wa ƙasashen musulunci ba, wani bala'i ne ba su yi ba, amma gashi nan sun zo sun mutu a banza. Wasu kuma suna nan sun gagara mutuwar, kuma duniya ta manta da su. Za a zo kana raye baka mutu ba, amma wallahi an daina jin ɗuriyarka, an daina yayinka, rashin mutuncin ma irin naka an daina shi yanzu. Ka gama duk abin da za ka yi kuma baka daina jin kiran sallah ba, har yanzu dai ana kiran sallah a duniya. Ka yi duk abin da za ka yi baka daina ganin musulmi ana haska suna ruku'i da sujada a ƙarƙashin ɗakin Ka'aba ba. Kuma har ka mutu ba za ka daina ganin haka ba, kuma har ku mutu ba za ku daina ganin haka ba. Sai dai wata ran a zo a murƙushe kafirci, a daina jin ɗuriyarsa.
Insha Allahu tabaraka wa ta'ala. So wannan jan kunne ne ga waɗanda suke da matsayi. Kada mutum ya yadda saboda yana da matsayi ya shiga layin fada da Allah. Kada mutum ya yadda saboda yana da rawani ya shiga layin fada da Allah. Ku ƙyale su, za mu yi maganin su. Ku ƙyale su, za mu taka musu birki. Kai ɗin banza, kai ɗin kai kuma kai waye, kai kuma kai waye, kai ka kai fir'auna fir'aunanci? Kai ka isa ka hana Allah? Kai ka isa ka hana addinin Allah dan an baka aron numfashi, dan an baka lokaci? Mara hankali wanda bai san me yake ba shine yake fitowa ya ce zai fada da Allah. Abin da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa kawai. Idan ba za ka taimaka ba, to kai shiru ka rufe bakinka. Amma cika baki da alfahari, sai mun yi maganin su, sai mun karya su, sai mun musu kaza, sai mun, ka ci gaba da yi, Allah kuma yana kallon ka. Ya gama da manya-manya.